Ta zama wani sashe da ke ba da damammaki tari. Ita kau dama idan ta zo maka ka amfana babu jinkiri. Sanya zurfin tunani ka tunano baya shine mafi tsari. Lokacin da ka san kanka musulmi, kwai sharuɗa na alkhairi, wanda in dai kam har ka riƙe su za ka ribanci dinari. Za ka zamto mafi kairi, tabbana zai ije sharri. Za a samu ka annuri, ranka za ya yi tasiri. Da fari matsayinka na musulmi, to ka zauna ka saurara. Musuluncinka ba za ya inganta ba sai da soyayyar Nura. Kana ka fifita ƙaunarsa fiye da ta iyayenka ne zarra. Ka so shi fiye da soyayyar da kaiwa kanka, baka da asara. Har da 'ya'yanka da dukiyoyinka da 'yan uwa, ka yi dubara. Kuma ka yi basira, ka ga aikinka ka tara. Ka kauce wa lalura, nan da can ka yi gadara. Dubi Sayyadina Abubakar, san ma'aiki ya cece shi. Shugaban masu ƙaunar Rasulullah kuma farkon halifanci. Sayyadi Umaru bai da abin bi sai umarnin habibin shi. Sidi Ufuman ya ce a ɗauren shi domin ya taigun masoyin shi. Shi kwa shugaba na ala aiki ne hakikanta ƙaunar shi. Sun yi aiki da zancen shi, duk ribar su biyar shi. Ba su jure a tabo shi, ko ai musu da faɗar shi. To musulmi, ka sa hankalinka sarai nan wajen za ka amfana. Kar ka yi wargi gunda Allah yake soyayya yake ƙauna. Taimaka zo ka gane soyayyar annabi ita ce sunna. Ita ce Rabbi yake ta gwada mana har hadisi da ƙur'ana. Ni ya rage a gare ka musulmi banda ƙaunar habibina? Da biya ta kanin nuna, da 'yan gidan manzona, sahabu kai masu ƙauna, kar daga karya amana. Girmama annabin Allah ga dukkan musulmi ya zamo dole. In kana so ka dace a nan duniya da kiyamar ka ka shalle. Duk musulmin da bai girmama annabi, musuluncin shi ya kulle. Mai kiran suna ne da kaskanci, duka aikin shi ya kille. Musulunci bai zamba hakan ga sai da sanda ya kulle. Girmama annabi dole, ƙaunar annabi dole, bin annabi dole, san ahali nasa dole, gode masa dole, yaba masa dole, dole, dole. Sannan duk abin da ma'aiki ya yi nuni, to ka daure kuka yi shi. Duk abin da ma'aiki ya yi hani, to ka daure kuka bar shi. Annabi ya ce a tsai da sallah, kai aiki da zancen shi. Annabi ya ce kan wakacinta, banda musu da fadar shi. Annabi ya ce a bi iyaye, kai aiki da fadar shi. Ai masu ladabi a cikin komai, amma ban da saban shi. Annabi ya ce ka kyautata wa makauta, ka ji faɗar shi. Annabi ya ce ka yi karatu, wannan ma saƙon shi. Annabi ya ce kar da ka cutar da kowa, ka ji faɗar shi. Annabi ya ce kar da ka munana kowa, ga saƙon shi. Annabi ya ce kar da ka karya alƙawali, ga saƙon shi. Annabi ya ce kar da ka yo fishi, wannan ma na shi. Annabi ya ce ka faɗa alkhairi ko shiru, zancen shi. Annabi ya ce kai zikiri da salati, ga zancen shi. Annabi ya ce ka taya shi da isar da sakonnin shi. Salli alaika rasulu, salli alaika kamalu, salli alaika nabiyu, salli alaika najiyu, salli alaika safiyu, alai sahaba Aliyu, auliya wa sanyu, auliya wa sanyu,